A Najeriya yanzu haka hukumar zaɓen INEC na ci gaba da aikin rarraba kayan zaɓe a ƙoƙarin ganin an gudanar da shi a ranar Asabar mai zuwa bayan an ɗage yin saran Asabar ɗin da ta gabata saboda wasu matsaloli. INEC ɗin na rarraba kayayyakin ne zuwa rumfunan zaɓe sama da 119,000 da ke faɗin ƙasar. Akwai kuma na'urorin zaɓe ko card readers 180,000 da aka sabunta sakamakon ɗage zaɓen. Hukumar INEC ɗin ta tabbatar cewa a yau ta kammala aikin sabunta dukkan na'urorin zaɓen ko card readers. To ƙungiyoyi da dama ne daga ciki da wajen Najeriya ke sa ido a zaɓen. Ɗaya daga cikinsu ita ce CISLAC. Ibrahim Mijinyawa ya tuntuɓi shugabanta Malam Musa Awal Rafsanjani don jin ko sun gamsu da shirye-shiryen na INEC da ta yi kawo yanzu.
A bisa bayanai-bayanan da ita hukumar zaɓe ta ba mu da kuma musamman shi shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa da kuma yadda muka samu rahoto daga jami'anmu da suke sa ido ko kuma da za su sa ido akan zaɓen da za a yi, mu muna ga cewa kamar ita hukumar zaɓen yanzu a shirye take za ta yi wannan zaɓe, saboda yanzu a maganar nan da nake ma kusan duka jihohin da yake ya dace a kai kayan aiki duka sun riga sun wakana tun shekaran jiya. Saboda haka wannan ya ba mu ƙarfin gwiwa mai yadda cewa hukumar zaɓe da gaske take, kuma mun san cewa batan da za a yi ta yadda ta sake kawo wani abu da zai ɓata sunanta kuma ya ɓata sunan 'yan Najeriya.
Wace irin shawara ko kuma wasu shawarwari za ku ba hukumar zaɓen Najeriya INEC yayin da take kammala shirye-shiryenta na gudanar da wannan zaɓe?
Shawarwarin da za mu ba hukumar zaɓe shine ya zamanto dole ne a tabbatar da duk wani kayan aiki na zaɓe an kawo shi a kan lokaci. In ma daga waje za a kawo shi, a kawo su a kan lokaci. Sannan in za a kawo ɗin kuma a tabbatar an kawo da safaya, an kawo da, saboda kada a samu mushkilar kamar dan komai zai iya faruwa tunda yan adam ne mu, gobara za ta iya zuwa, wata masifa za ta iya faruwa. Sai a ƙoƙari a ga cewa ana da spare wanda idan da wasu sun ɓaci to nan da nan za a iya kawo su a rufe gurbin waɗanda suka samu. Abu na uku shine ya zamanto hukumar zaɓe ta tabbatar da cewa tana yi wa 'yan Najeriya bayani kullum kafin har a yi zaɓen nan a gama. Don rashin yin bayani ga 'yan Najeriya a gaya musu gaskiya al'amari shine yake kawo wasu yake kawo wato zarge-zarge.
To za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen Najeriya da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Bangladesh ta kawar da yiwuwar karɓar matashiyar nan Shamima Begum wadda Birtaniya ta soke takardunta na zama a ƙasar saboda ta shiga ƙungiyar IS. 'Yan uwanta na ƙalubalantar matakin. Shamima Begum ta ce ranta ya ɓaci kuma ta ji takaicin soke takardun. In ji ta tana son ta koma Birtaniyar saboda jaririnta. Ga Alhaji Juru Kulbali da ƙarin bayani.
Shamima Begum ta tsere daga yaƙin da ake gwabzawa bayan da sannan hankali ƙungiyar IS ɗin da ta shiga shekaru 4 kenan ke rasa yankin da ya rage mata a Siriya. To amma batun komawarta Birtaniya na ƙara fuskantar cikas yayin da Birtaniyar ta soke takaddunta na zama 'yar ƙasar. Wata wasikar da ma'aikatar harkokin cikin gidan Birtaniyar ta aikawa mahaifiyarta ta ce, ga waɗannan takardun game da shawarar da sakataren cikin gida ya yanke ta soke izinin ɗiyarki Shamima Begum na zama 'yar Birtaniya. A ƙarshen mako ne Shamima Begum ɗin ta haifi ɗa namiji wanda ke lulluɓe a hijabinta a lokacin da BBC ta yi hira da ita. To amma ba alamar hakan ya yi tasiri a shawarar da ma'aikatar cikin gidan Birtaniyar ta yanke.
The family are very, very surprised at that.
Iyalanta sun yi mamaki sosai, bata taɓa zuwa Bangladesh ba.
She has never been to Bangladesh. There's a lot in social media saying that she's been there.
A kafofin sada zumunta ana ta yayata cewa a can aka haife ta.
Never been there. She's only been in Britain.
Bata taɓa zuwa can ba, Birtaniya kawai ta sani.
So it seems to be a bizarre decision.
Kafin a soke izinin mutum na zama ɗan Birtaniya, dole sai sakataren cikin gida ya gamsu da cewa yin hakan zai amfani jama'a, kuma mutumin ya aikata mugun laifin da yake yin illa ga bukatun ƙasar. Sannan kuma tilas ne sakataren ya tabbatar da cewa mutumin zai iya zama ɗan wata ƙasar daban.
Now transpires that the mother
Da alamun mahaifiyar Shamimar 'yar Bangladesh ce.
appears to be a Bangladeshi.
A ƙarƙashin dokar Bangladesh, hakan na nufin ita ma Shamimar 'yar ƙasar ce.
And by Bangladesh law, that would mean that Miss Begum is a Bangladeshi.
Kenan ita ba 'yar Burtaniya ce kawai ba.
Ma'aikatar cikin gidan Birtaniya da ta ce ba za ta yi tsokaci ba akan lamarin da ya shafi wani. To amma duk wani matakin da ta ɗauka na soke izinin mutum na zama ɗan ƙasar, ta yi shi ne bisa la'akari da dukkan shaidun da ta samu bayan ta yi nazari sosai.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ta nuna takaicinta dangane da ɓarkewar sabon faɗa a ƙasar. In ji ta, maza ɗauke da makamai sun kai hari a ƙauyuka tare da yawan mata fyaɗe. A lokuta da dama kuma sun ƙona gidaje da jama'a a ciki. Dubban mutane sun bar mahallinsu. Wani ayarin manyan motoci kimanin 15 ya kwashe wasu daga cikin kwararen hular da suka rage a Bagus, wato ƙauye na ƙarshe wanda ke hannun ƙungiyar IS. Ba tabbas ko akwai mayaƙan IS ɗin a cikin fasinjojin. In ji wasu 'yan gwagwarmaya, dukan mayaƙan sun miƙa kansu ga dakarun SDF masu goyon bayan Amurka, to amma ba a tabbatar da hakan ba. Wani sabon rahoton Majalisar Wakilan Amurka ya ce Amurkar tana gaggawa miƙa wa Saudiya wata muhimmiyar fasahar nukiliya. Rahoton ya nuna damuwa waɗanda suka bankaɗo shirin cewa matakin zai iya hargitsa yankin Gabas ta Tsakiya ta hanyar baza makaman nukiliya. To amma kawo yanzu fadar White House bata mai da martani ba. A kowace shekara a Turai da Amurka, mutane miliyan 1 ne ke zuwa asibiti bayan sun samu rauni a ƙwaƙwalwa. Idan ba su samu taimakon da ya dace ba, marasa lahiyar na iya keɓe kansu daga jama'a su kuma riƙa fusata. Wata cibiya a Cambridge ta kasance ta farko a Birtaniya da ta bulo da wata sabuwar hanyar taimakawa yaran da kwakwalwarsu ta taɓu da kuma iyalansu. Ga dai rahoton Buhari Muhammad Fage.
Sayen wasu kayan yin kek zai kasance abu mai sauƙi ga galibin matasa. To amma yanzu ne Zack mai shekara 15 ke koyon yin cefane shi kaɗai.
Sugar and self-raising flour.
Shekara 10 da ta wuce, Zack yaro ne mai son wasa. Wata rana a makaranta sai ya buga kansa a bango, abin da ya lahanta masa kwakwalwarsa kenan har abada.
Yaro ne mai hazaƙa matuƙa, komai ya shiga kansa ya zauna, kuma a kullum yana cike da farin ciki. To amma ya rikide ya koma yaron da ke cikin ɓacin rai da saurin kai duka.
Had to learn.
Ta kai har sai da ya sake koyon amfani da gaɓoɓinsa.
Whoa, that was good catch. Zach used to beat me up.
Zack kan doke ni a kullum, yakan ce laifina ne, ina jin duk da baya nihin haka, yakan ce yana son ya mutu.
Watanni 6 da suka wuce, Zack baya iya zuwa cefane da kansa. Daga nan sai ya fara zuwa cibiyar kula da kwakwalwar yara ta Cambridge ga wata mashahuriyar dabara ta kula da yara masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa don mayar da su cikin rayuwar iyali da makaranta. Akan samu raunin ƙwaƙwalwa ta hanyar haɗura ko cuta ko tsiro ko kuma bugun jini.
So imagine that's the top of the head.
Idan babu taimakon mutane, za su iya zama saniyar ware, su kuma samu matsalar iya kama kansu.
5, 10 years down the line.
Shekaru 5 zuwa 10 a gaba, za mu iya ganin matashin da ke amfani da lafazin da bai dace ba, wanda ya kuskuren kallon yanayin rayuwa, kuma hakan zai iya zama saboda rashin halayya ta gari ta mutumin, amma a zahiri sakamakon raunin da ya samu ne a lokacin da yake shekara 5.
Yaron ba zai taɓa zama babba ba. To amma tare da wannan haɗin taimakon za su iya koyon yadda za su iya jurewa rayuwar yau da kullum.